ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah mai kowa mai komi da ya sake maido mu wannan majalisi namu da ke Masjidus Salam a nan Basura a Yamai, a wannan dare na 16 ga watan azumin Ramadan, ko mu ce ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya dace da kwanan wata na 4 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci dangance da faɗin daidai da ake aikata daidai. Jiya mun tsaya a aya ta, ina ga 15 cikin Suratu Ali Imran. Kenan za mu ci gaba. Ina ga kama karanta ta 16 mako. Inda muka kwana shine inda Allah ya ce, "Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum." Bayan an Allah ya ce zuyyina linnasi, an ƙawata ma mutane waɗansu abubuwa da Allah ya zano su. Sai ya ce to in kuna so a muku bayanin abin da ya yi su, shine ga waɗanda suka yi imani a wajen Ubangijinsu suna da aljanna, gidaje na aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, suna masu dawwama a ciki. To kaga wanda aka ce aljanna zai samu a ciki akwai duk abin da yake buƙata, duk abin da ke ruɗa ka a nan duniya akwai wanda ya hishi aljanna. In ma matan ne, Allah ya ce wa azwajun mutahharatu. In kuma gonakin ne, akwai jannatun tajri min tahtihal anhar, kuma ba noma ba za ka yi. In kana son abincin aljanna baka da wata wahala da za ka sha. Wajen aljannataini dan ne. Abin ɗiban da ka so shi zai zo daidai inda kake so, sai ka ɗiba wanda kake so. In ma dabbobin ne kake so, in naman ne kake so, wa lahmi tayrin akwai shi mimma yashtahun. In kana son soyayyen kaza akwai, in gasassa kake so akwai, in kifi kake so akwai. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yun. A cikin aljanna akwai duk abin da rai ke so, duk abin da ranka ke so akwai shi aljanna. Dan haka kakka ɓata ma kanka lahiya, kakka ɓata ma kanka lokaci. Ka nemi aljanna kawai ka more. Dan nan duniya wallahi kawai wahala ce. In kuɗin ma kai sai ka wahala. In matan ma ne, in ma tara su kai wahala za su riƙa baka. Yau wannan ta ɓata ma rai, gobe wancan ta ɓata ma rai. Ko ba haka ba? In 'ya'yan ne haka nan. Wannan ya ƙi zuwa lakwal ya ɓata ma rai, wannan an ba shi aiki ya ƙi, wancan ya shiga wani kaza. Kullum kana cikin rigima.
Wancan ya yi kaza, an ka ƙara a gidanka. To duk wannan a aljanna babu su. In kuma dabbobin ne ma a nan duniya wahala za ka yi ta yi, kai ne sayan ciyawa, kai ne kaza. Yanzu ka tarki kiwo a Yamai ka gani yadda za ka sha wahala. Tsare su wahala, kan ɓarayi su sace, kawo musu ciyawa wahala, in ba su da lahiya wahala, in ka tashi sai da wahala, in ka tashi yankawa wahala. Tunda ko ba haka ba, ko yanka za ka yi ka ci ai wahala za ka yi, sai an kama an kada an yanka an hede an yi wani ne an gasa, kana ƙone kana ɗan. Da aljanna babu wannan, kawai in kana so abin da kake so shine zai zo ka ci. To wannan da nuna ma daɗin aljanna, daɗin duniya ba wani daɗi ba ne mai ƙarko, bai kai labari. Daɗi ne wanda bai zowa da daɗi sam, sai ya zo da wahala. Duk daɗin da za ka sha a duniya yawanci sai ya baka wahala. Don wani kuɗin ka hanka yi shi sai ka yi ta kwana baka barci. Kai ne calcul nan, kai ne ka shiga nan, kai ne ka tashi ka tafi wani gari nan, kai ne ka shiga nan ka hita nan. Wani wuri da ƙarya da gaskiya a yi ta yi dai don dai a samu kuɗi. To aljanna ba haka nan ba ne, duk abin da kake so. To shine Allah yake cewa abin da yayi wannan abubuwan da suke ba mutane wahala a duniya yana aljanna. Da haka wanda ke so ya huta ma ransa ya nemi aljanna. Amma ba ta aka yi kalka nemi duniya ba ta hanyar da alhalal. Allah shi ya yi duniya kuma shi ya ba da hanyoyi na a amfani da duniya. To amma sai ya ce wannan hanyar ta halatta, wannan ba ta halatta ba. To sai ka bi ta halal, abin da Allah ya baka sai ka gode masa a kai. Amma kakka ruɗu da wani abu wanda baka samu ba. To wannan shine abin da ayoyi suke karantar da mu. Kuma ɗori akan haka shine bayan duk abin da kake so aljanna kana samun shi, to sai Allah ya ce akwai abin da ya yi wannan. Kamar yadda ya zo a hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala zai ce wa 'yan aljanna bayan duk suna cikin wannan garaɓasa, ya ce ya ku 'yan aljanna, sai su ce mun amsa maka ya Ubangijinmu. Sai ya ce musu me, shin kun yarda? Kamar kun samu, kun yarda da wurin da aka sa ku ciki da ni'imomin da kuke samu, abin ya muku? Me za su cewa? Sai su ce me zai sa ba za mu yarda ba alhalin ka ba mu abin da baka taɓa ba wani ba a cikin halittarka? Sai Allah ya ce to zan ba ku abin da ya yi wannan wanda na ba ku, zan ba ku abin da ya yi wanga abin da kuke ci. Me za su cewa? Sai su ce suna mamaki, to yanzu mene ne ya yi wanga abin da suke ciki na ni'ima, duk abin da suke so akwai shi. Sai Ubangiji ya ce musu menene kuma ya fi wannan? Kamar in suka ce ma ya Ubangiji menene ya fi wannan? Sai Allah ya ce musu zan halatta muku yarda ta, daga yanzu ba zan yi fushi da ku ba har abada. To wannan shine abin da ya fi komi daɗi. A ce ma aljannar da kake ciki, duk wannan daɗin da kake ciki, Allah ya yarda kai har abada ba zai fushi da kai ba. Mun gane ko? To wannan shine daɗin daɗi, daɗin da bai ƙarewa, kullum sai dai ya ƙaru. Saɓanin na duniya, ai laihin daɗi ƙarewa a nan ko duk daɗin dai ƙarewa zai to yana da laihi, yana da matsala. Daɗin da bai da matsala shine wanda bai ƙarewa, shi kuma a wuri guda ake samun shi, shine aljanna. Don haka in za ka yi ƙoƙari ka nemi Allah ya datar da kai aljanna ta hanyar da Allah ya shar'anta, to ga hili ga mai doki sai a yi ta yi. Allah ba da sa'a, Allah sa mu dace. So sai Allah ya ce waɗanne mutane ne waɗanda za su shiga wannan aljanna wanda aka ba da sifarta a nan? Shine sai ce allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, innana amanna, lallai mu mun yi imani, Faghfir lana dhunubana, dan haka ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka kare mu daga shiga wuta. To wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya ba da sifofin waɗannan mutane waɗanda za su shiga aljanna, su ne alladhina yaquluna rabbana innana amanna. Wanda suke cewa innana, ya Ubangijinmu. Kun ji in an zo fassara rabbana sai a ce ya Ubangijinmu. To alhali babu yaƙin a cikin a rubuce ko ba ce ya rabbana ba ko. To haka Larabawa suna shafe abin da yake yawan maimaituwa in dai a gane, kamar yadda na sha faɗa, in dai ana gane abu to Laraba suna kuma yana yawan dawowa, to Laraba suna yawan barin aiki da shi don sauƙaƙe magana. Yanzu wannan rabbana sai ka ce ya rabbana, ya Ubangijinmu. Kuma abin da zai sa a gane ya rabbana ne saboda an ce rabbana ba ce rabbuna ba, wanda ya nuna ana kira ne. Duk almunada almudaf ana yi masa nasaba ne. Shi yasa zaka cewa ya in zaka ce ya zal jalali, zaka ce ya zal jalali wal ikram, duk in mudaf ne. To ya rabba na, rabbu ne aka yi idafa shi da mi da na al-mutakallim al-jam, ubangijin mu. Mun gane ko? Don haka duk kiran da za ka yi, in za ka ce ya, sai ya zamanto abin mudaf ne, to za ka mishi fataha ne, za ka yi shi a nasaba, ya zal jalali wal ikram. Amma in babu idafa sai dai ka yi mi, yanzu ya hayyu ne za ka ce, za ka yi ya hayyu, ba ka ce ya hayya, sai dai ka ce ya hayyu ya qayyum. Ma'ana za ka yi bina'in shi akan dhamma, wannan kuma za ka yi bina'in shi akan fataha. Ina fatan mun gane. Rabbana innana amanna, ya Ubangijinmu, lalle mu mun yi imani, mun yi imani da kai da mala'ikunka da littattafanka da manzannin da ka aiko, mun yi imani da kaddara, ko ba haka ba? To dan haka faghfir lana dhunubana, dan haka ka gafarta mana. To a nan wannan fa da aka yi amfani da ita, da aka ce rabbana innana amanna, sai suka ce mi faghfir lana. Wannan fa ta mine ne? Kamar ta nuna mine ne? Akwai alaka tsakanin amanna da faghfir lana, gafarar da zaka mana, mun yi tawassali da imanin da muka yi, don haka ka gafarta mana a dalilin min imanin da muka yi. Wa qina azaban nar, sannan kuma ka kare mu daga shiga wuta. Shi yasa wanda aka gafarta ma babu abin da yake da falala kamar Allah ya maka gafara, Allah ya ma bawan shi gafara. Mun gane ko? Faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar, kuma ka kare mu daga azabar wuta. Sai ya ce mi? Ka karanta shi wannan as-sabirina, su ne as-sabirina masu haƙuri, was-sadiqina masu gaskiya, wal qanitina masu al-khushu' ko shine al-khashi'ina lillah, masu tawadu, masu kankan da kai a game da gaban Allah, wal munfiqina kuma masu ciyar da dukiyoyinsu akan tafarkin Allah, wal mustaghfirina bil ashar, kuma su ne masu neman gafara, gafarar Allah a lokacin sahur, shine ashar, lokutan sahur su ne al ashar. Shine nan ashar ay jam'i ne, mufradin shi shine me? Sahar. Illa ala lutin najjaynahum bi sahar. To shi yasa abincin da ake ci a wannan lokaci in ana azumi, in ka ci abinci da niyyar zaka yi azumi sai a ce mishi sahur, ka yi sahur. Suhur da sahur, akwai suhur akwai sahur, menene bambancin su?
Sahur, menene sahur, menene suhur? Ha? Sahur shine abincin da ake ci, suhur shine cin abincin. Cin abincin na sahur, kamar wudu da wudu da wudu. Wudu shine yin arwalla, wudu kuma ruwan da ake arwalla da shi. Akwai kalmomi na Larabci wanda suke haka: sahur, suhur, wudu, wudu. Mun gane ko? Wal mustaghfirina bil ashar. To wannan idan kun lura, bayan sun ce rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana, sai Allah ya ba da sifofin su, su ne as-sabirina, masu yin haƙuri. To idan kun lura, yawanci abin da ake so dama aikin imani shine mi? Ka yi imani ta hanyar aikata da'a da barin sabo da yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara maka na daɗi da na ciwo, duk kai haƙuri da su. Haka ake son mumini. Gashi ya yi imani, yana da'a, yana guje ma sabo, kuma yana yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mai. To wannan shine ya kamata kowane mumini ya siffanta da shi, kamar yadda Luqman yake cewa: ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, zai ce mi? Wasbir ala ma asabak. Bayan aiki na da'a, ma'ana yin imani, ka yi imani, to ka daure ka yi aiki na da'a, ka daure ka guje ma sabo, kuma ka yi haƙuri akan musibu wanda za su dame. To wannan shine siffar musulmi ko mumini na gari. Shi yasa Allah ya kawo as-sabirina tun daga farko, wanda as-sabirina sai ce was-sadiqina, su ne masu gaskiya, masu gaskiyar imani. As-sabirina was-sadiqina wal mustaghfir wal qanitina, duk wannan sifofin su ne. As-sadiqin masu gaskiya, al-qanitin masu kankan da kai. Dan ita gaskiya sifa ce ta muminai. Shi yasa a hadisai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai gushe ba yana gaskiya har sai an rubuta shi cikin masu gaskiya. Eh? Sabanin ƙarya, masu yin ƙarya, mutum in yana yawan ƙarya to sai ya kai an rubuta shi cikin maƙaryata, ya zama taɓaɓɓe. Wal qanitina kuma su ne masu khushu'i, masu kankan da kai a gaban Allah subhanahu wataala. Wal munfiqin kuma su ne masu ciyar daga cikin dukiyarsu. Mun gane ko? To as-sidq, as-sabr was-sidq wal qunut wal infaq, duka kaga ayyuka ne. Kaga as-sabr abu ne wanda yake daga zuci ko? Hakuri ana gane daga zuci yake samun tushi. Ka yayi haƙuri, ya jure, ya daure. Rishin haƙuri zaka ga in mutum bai yi haƙuri ba, zuciyar shi za ta ƙi yarda. Wannan kuma sai ya bayar da wani aiki wanda Allah baya so. Ita ma gaskiya kaga gaskiya ce a zuci take da tushe, kuma za a ganta a aikace. Alqunut shi ma za a gan shi a hai'ar mutum, wajen mutumin da yake da nutsuwa da sauran Allah, za a gane shi a hai'ar shi. Wal munfiqin, al munfiqin su ne masu ciyar da dukiyarsu. Kaga an kawo ibada ta zuci da ta aiki da ta bayar da kuɗi da ta ciyarwa. Sai ce wal mustaghfirina bil ashar, sai ya cike da mi? Da yin istighfari kuma a wani lokaci mai tsada. Shi yasa sau da dama ayyukan ƙwarai ake so a biyo bayan su da mi? Da istighfari. In ka ɗauki misali, da ka yi sallama mi za ka ce? Ka ƙare sallama, kalmar da ya kamata ta huto ta farko bayan assalamu alaikum wa rahmatullah shine mi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sau wal mustaghfirina bil ashar. Kaga bayan ya zana ayyukan da suke, ga su sun yi imani, ga su suna wannan ayyuka na ƙwarai na nuna haƙuri da nuna gaskiya da aikata gaskiya da kuma nuna Kankan da kai a gaban Allah da kuma ciyar da dukiya cikin tafarkin Allah, to kuma sai suke gafara, neman gafara. To wannan alama ce ta masu tsoron Allah. Ba su ruɗuwa da aikin da suka yi su ce ai su ba dama shikenan ko. Wai bayan sun yi wannan ayyukan duka na ƙwarai kuma suna neman gafara. To haka mutanen ƙwarai suke siffanta. Kar ka rudu da aikin da kai, baka sani Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Da haka sai ka nemi gafara. Mun gane ko? To wannan kuma ayoyi da dama sun yi nuni akan haka da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muminai kamar a cikin suratul mu'minun, mu'minin kenan ko? Walladhina yu'tuna ma atau, bayan ya zano innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, walladhina hum bi ayatina yu'minun, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim yarji'un. Bayan sun yi imani da Allah, sun yi imani da ba sa shirka, amma wai suna tafar gaba, suna tafar gaba din sun koma wajen Allah, wayya ne aikin nan ya karɓu ko bai karɓu, shi yasa suke ta tsoro. Amma wani zaka ga dan yayi wani dan aiki a duniya gani yake shi yana da abin da zai goranta ma Allah. Alhali su muminai bayan sun yi abubuwa sun yaƙi sai su koma suna cewa rabbana rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. To shi yasa idan kun lura yawanci ƙarshen abu shine a biyo shi da istighfari. Hatta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar shi ta kusa karewa sai Allah ya sabkar mashi da mi suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce mi fasabbih bihamdi rabbika, da mi kuma wastaghfirhu, ka da rayuwarka da gafara, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shi yasa a lokacin da ya sa shi cikin addu'ar ruku'u da sujada, yana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma allahumma ighfirli. Shi yasa Aisha take cewa yu'awwilul Qur'ani, yana fassara Qur'ani, kanan yana da zartar da umarnin da Qur'ani ya ba su na cewa to wannan shi ya kasance a majalisin Umar lokacin da yana khalifa. Ya kasance Abdullahi dan Abbas shi yana yaro dan ƙarami, to shi ma yana cikin 'yan na kusa-kusa ga Umar. To sai wasu daga cikin tsohi manya-manya suke ganin abun bai yi ba, dan mi dan yaro ne, suke ta korafi, ai mu ma muna da yara kamar shi, dan mi zai zo nan cikin majalisin manya. Sai Umar ya tashi jarraba su wata ran, sai ce shi yana so a bashi fassarar idza jaa nasrullahi wal fath. Sai yan tsohi tsohi aka tambaye su wa zai fassara, ko ya tashi sai ya faɗi abin da yake gani shine. Sai da suka kare ce to kai faɗan Abbas ni kake gani? Sai ce a wannan sura tana magana ne akan kusantowar ajali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ni ma haka na sanar, ni ma fassarar da na sani kenan. Shi ma Umar ya ce ni ma fassarar da na sani kenan. Fassarar da ɗan Abbas ya ba da ita ce fassarar daidai, cewa da wannan ayar alama ce ta ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa. Don haka abin da zai gane ajalin shi ya kusa, za ya ga Allah ya mishi buɗi, mutane na shiga addini gungu-gungu. Da mutane da wuya a samu mutum guda musulunta ini guda, yanzu an kai adadi gari guda ke tahowa suna musulunta. Gari guda sai su yi tawaga su ce su sun zo su samu shi musulunci. To wannan alama ce aka ba Annabi cewa da ajalin shi ya kusa. Sai aka ce to tunda ajalin shi ya kusa ga abin da zai yi. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mi za a yi? Fasabbih bihamdi rabbik, ka yi tasbihi da gode ma Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, shi mai yawa karɓar tuba ne. To sai Abdullahi da Abbas ya fassara musu. To kaga ƙarshen rayuwar Annabi ma an ce mi Ya nemi gafara, ya cike ta da neman gafara. To kuma anan in kuka lura, wal mustaghfirina bil ashar. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kwana dare sallah, zai yi qiyamul layl, in ya kwanta ya huta can sai tashi yana sallah. To lokacin da ƙarshen dare ya zo, sai ci gaba da neman gafara. Ya zama mi wal mustaghfirina bil ashar. Lokacin da alfijir ya kusa ketowa, sai a koma ana neman gafara, ana roƙon gafara. Bayan ya kwana ana sallah, yanzu gafara ake nema. Kai baka kwana kana sallah ba, ko baka nemi gafara ba. Ga wanda ya kwana sallah ya koma yana neman gafara. Eh? To shine wannan Allah ya yabi matsayin su, yake cewa wal mustaghfirina bil ashar, su ne masu neman gafara a ƙarshen dare kafin kusan ketowar alfijir, lokacin da Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni cewa Allah yana saukowa a wannan lokaci, thuluthi na ƙarshe na dare, Allah zai sauko a sama ta duniya, yana ina mai neman wani abu a bashi, mai bukata a biya mai, mai neman gafara a amsa mai. To wannan lokaci ne mai tsada ga mumini, ga musulmi. Wannan yana da muhimmanci kenan mutum ya gane lokuta masu tsada. Kamar yanzu wannan azumi da muke ciki, lokaci ne mai tsada, amma da yawa ba mu amfanuwa da shi kamar yadda ya dace. Mun gane ko? Musamman lokacin waya, telefon, suka nan da nan kayi awa guda kana kallon yan bidiyo na banza. Gashi ana tafsiri, gashi ana karatu, ga Qur'ani kana iya ɗauka karanta, baka ɗauka. Wani sallan ma ta tarawihi bai zowa, musamman in ana ɗan jan karatu da tajwidi. Ya fi so inda za a je a yi shaf shaf, minti 10 an kare duka. In an karanta Fatiha cikin second 3, da an kare sai a ce mu da hammatan Allahu akbar, kamar dai ana wani musabaka wajen saurin kare. To me kake nema in baka tsaya kai sallah ba? To mene za ka yi? Gashi Annabi yana cewa shi duk daɗin duniyar shi a cikin sallah aka same shi. Ba lokacin da yake jin daɗin duniya sama da in yana cikin sallah. Amma wani kawai gani yake in babu wani matsala in ba cikin sallah ba. Da an ware sallah to matsala ta same shi. Shi zai sa wani ka gani masallacin ma bai shigowa sai an kusa ruku'i na farko, wai dan ana jan karatu. Kuma karatun ma nawa ne? Sai ta zama hadisi da ka ja ayoyi ko biyar ko shidda, sai zo ce ma ai Annabi ya ce cikin ku akwai marar lahiya, akwai tsoho, akwai wanda ke da bukata. Da haka in mutum ya tashi karatu ya takaita. To na ji a takaita, to me ya takaita? Sai ka je ka nibi Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana karatu, in yana sallah da jama'a, ya yake yi, me yake karanta? Annabi da aka ce a zahar yana karanta aya 100 da wani abu. Annabi da aka ce a magariba ya taba karanta Araf, Suratul Araf, wanda muka fara ta yau kuma gobe ma ba mu kare ta, amma a magariba ya karanta kuma tare da jama'a. Gashi ya ga ma sallolin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ma ya karanta sura kaza, to duka ce yake karanta. Kuma karatun Annabi bai hada aya biyu. Ma'ana in kamar alhamdulillah bai ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya tsaya, sannan ya ce arrahmanir rahim, ya tsaya. Saboda shi yana jin daɗin lokacin da yake sallah. To da gaske ne in kana tare da mutane dole baka tsawaita ba, amma mutane suna exaggerate su tsawaita da bai cancanta a ce tsawaita ba ne, shi ma tsawaita ne a wurinsu. To alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallah da jama'a lalle bai tsawaitawa, amma ka karanta kaga abin da yake karanta. Dan shi tsawaitawa tashi, inda tashi ce zai yi, sai ka karanci hadisin, ina ga Abdullahi dan Abbas ne hal yanzu ko da ya je Ko Abdullahi dan Mas'ud ne ko wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Bakara bai yi ruku'i ba. Ya zo ya iske Annabi zai sallar dare, sai ya zo ya dan raba. Sai ya Annabi ya ƙara ya fara Bakara, ya ce to tana nan da aya 50 zai yi ruku'i. Aka wuce, ya ce na san bai wuce 100. Aka wuce, ya ce na san in yayi rabin ta ya wuce. Ya ce in ya kare ta dai na san kawai ya wuce. Ya yi Ali Imran, ya yi Nisa'i, sannan ya ruku'u guda. To Bakara, Ali Imran, Nisa, hizbi nawa ne? Ha? Sun kai 10. Tunda Bakara biyar ne saura kaɗan. Aka zo Ali Imran, ita ma wajen in an haɗa ta da Bakara suna kai bakwai. Haka Nisa. To Nisa ya har ƙarshen ta iska ba ma ya 10 ba. Cikin na 11 ne. Kamar an zarce 10 ma. Sannan ne ya ruku. Da wannan shine ake cewa in kana yi kai kaɗai, kalka yi shi cikin mutane, ka je kai kaɗai kai. Amma dan ka karanto safha ɗaya biyu, bai kamata ba a ce ma ka ja karatu jiya. Wallahi almusta'an. Wannan kuma duk abin da gadar mana da shi, kamar mun shagaltu ne, duniya ta ratsa mu. Da mun shiga sallah mun huta daga masallaci, mun shiga yawon duniya. Allah Allah kake ka kare. Kuma sai ka ga mutum da an sallami ya hita, kuma da ka hita sai ka gan shi yana tahiya, ya ma rasa ina zai yi, wagga kwana zai yi ko wancan. Eh? Eh, ko a ta yi da azamna kawai. In an yi sa'a a yi hirar labaru, in an kasa sa'a a ci naman mutane, a yi gulma, ko a riƙa kallon masu wucewa, ana ɗaukar zunubi kan. To Allah kyauta. Sai Allah ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dai ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu, cewa lallai yanda al'amarin yake, la ilaha illahu, babu abin bautawa bisa gaskiya ko bisa cancanta sai shi kadai, shi Allah. Ko kuma ka ce lallai shi babu abin da za a bauta ma akan gaskiya sai shi Allah. Shine nan yake cewa bayyana Allahu li ibadihi annahu wahdahu alladhi yastahiqqu al-ibada. Nan Allah yana bayyana ma bayansa cewa da lalle Allah shi kadai ya cancanci ibada, kuma Allah ya shaida da haka. Mun gane ko? Shaidar Allah, shi da karan kanshi ya shaidan ma kanshi ba wanda ya cancanci bauta sai shi. To bayan shaidar Allah sai Allah ya kawo ta mala'iku, ya ce wal mala'ikatu, kamar yadda faɗi a cikin Suratul Nisa ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bi ilmi, sai ce wal mala'ikatu yashhadun. Amma a ƙarshe ya ce wa kafa billahi shaida, shaidar Allah ta wadatar. In Allah shaida, ko ma kowa bai shaida ba, abin ya cancanta a shaida da shi ko bai cancanta ba? Yawwa.
To Allah sai ya fara da kanshi, ce shahidallahu, lalle Allah ya shaida da babu wanda ya cancanci bauta sai shi Allah shi kadai. Wal mala'ikatu, da dukkan mala'iku suna da wannan shaida, babu mala'ika mushriki, duka sun yarda babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kadai. To amma da aka zo wajen mutane ba a ce wannan su ba. Eh? Sai ce wa ulul ilmi, da masu ilimi su ma sun shaida babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kadai. Eh, shahidu aidan. Kaga wannan yana nuna matsayin ilimi, ta yanda Allah da ya faɗi shaidarsa sai kawo ta mala'iku, kai tsaye sai kawo ta masu ilimi. To in dai baka cikin wannan kuma akwai matsala, tunda ba kawo shaidar ka ba, an yarda ka yi shaida ko kai. In dai baka cikin wayannan wanda aka zano, in baka cikin mala'iku wannan tabbas baka cikin su. To yanzu kana cikin wa'ulul ilmi, wanda suka san Allah, suka san ilimin da ake zance anan shine ilimi wani addini, wanda suka san Allah, suka san sifofinsa da sunayensa mafi kyawu da matsayinsa na uluhiyya da rububiyya, duka suka yi imani da shi. To wannan su ne suke shaidawa. Shi kuma wannan ba ka yi shi ba sai ka yi karatu. Shi yasa babu abin da yake da matsayi akan a yi karatu. To shi yasa addinin musulunci addini ne na me? Na ilimi. Addini ne wanda aka gina akan ilimi. Shi yasa farkon ayar da Allah ya sauko ikra. Mene ne ikra? Ikratu. Saboda karatu ita ce hanyar da ake samun ilimi. In ka je wata aya sai a ce ma inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Babu ma mai tsoron Allah a cikin bayi in ba malamai ba. Al-ulama wanda suke da ilimi, wanda suka san matsayin Allah, wanda suka karanci abin da ya shahi sanin Allah da sanin addininsa da matsayin Allah, to su ne suka fi girmama Allah yadda ya dace. Amma da dama ma qadarullah haqqa qadari, da yawa mutane ba su girmama Allah ba, ba su ba Allah matsayin da ya dace da shi ba, suna jin abin kamar awai. To shi yasa yake da muhimmanci mutum ya nemi ilimi na addini. Duk in kaji an yi zancen ilimi a shari'a ne, to ilimi ne na addini. Don sauran ilimi wani na neman tuwo wannan shi bai kai matsayin da za a yana amfanar ka ne a duniya. Amma ilimi wanda zai amfani ka a duniya da lahira shine ilimin addini. Kuma yawanci shine ake yaba ma a aya ta Qur'ani ko a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya isa kadai shi kadai ya zamanto abin da zai zabarar da mu mu nemi ilimi. Sai ya ce qa'iman bil qist, ai Allahu qa'imun bi tadbiri umuri khalqihi bil adl, ai Allah ya tsayu da gudanar da al'amuran bayinsa akan adalci, shine qa'iman bil qist. Sai ya ce la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, shi Allah. Sai ya ƙara da al'azizul hakim. Idan nan ya ƙara ƙarfafa maganar tan ta baya, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sannan da sai ya ƙare da la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Lalle gaskiya babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kadai. Al-aziz shine mabuwayi wanda komi bai gagararsa. Sau da dama ana gama al-aziz da al-hakim dan a nuna maka Allah ba abin da ya gagare shi, sai dai Allah ba komi yake yi ba, duk abin da zai yi sai da hikima. Allah bai yin abu haka kawai kawai babu hikima, babu tunani, babu kunya. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna zata an halicce ku kawai haka dan wasa kawai, kamar yadda kafirai suke gani, suna na mutu wa nahya wa ma yahlikuna illa dahr, suna ganin ba in an mutu babu komi. Allah ce a ai ba halitta haka nan. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ce inda wasa yake, inda ana nihin wasa ne, Da ya samu wani abu can da zai yi wasa da shi. Amma wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ba Allah bai halicce su ba sai don gaskiya, ba don wasa ba. To shine al-aziz, mabuwayi, wanda ba abin da wanda yake da mulki da ikon da babu wanda zai ga, ba abin da yake gagara Allah. Mun gane ko? Al-hakim shine mai hikima. Duk da babu abin da ya gagari Allah, sai dai Allah ba komi yake yi ba, yana yin abin da in ya shar'anta abu shine ya dace. In Allah ce a yi sallah, kuma sallah kaza a yi ta raka'a kaza, akwai hikimar da Allah ya sa, ba wai par hasard ba ne kawai ya ɗauka ya yi. Akwai maslahar da ta sa yi. Da Allah ya ce a yi azumi, akwai wata maslaha da a ciki, akwai hikimar da a bayan nan. Da Allah ya yi kafirai, akwai hikima. Da Allah ya yi fitintunu a duniya suke faruwa, ya kaddara su suna faruwa, akwai hikimomi. Kun gane ko? Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shi kafiri wai ba ya gagari Allah ba ne, ba Allah ya rasa yadda zai yi ba ne ya bar shi ya kafirci. Ganin damar Allah ne ya yi kafirci, kuma hikima ce ta Allah ta sa yi. Shi ne suka ce nan hikima tana da alaka da abubuwa guda biyu, alhikmatu wal hukum. Allah shine mai hikima wanda ke sanya abubuwa a inda suka dace. In Allah ya kaddara abu ya faru shar'an au qadaran au kaunan, to akwai hikima. Abinda Allah shar'anta ma bayi akwai hikimomi ciki. Wani hikimomi mun gane, wasu ba mu gane ba, amma duka mun yarda babu abin da Allah yake babu hikima. Sannan Allah lahul hukm, shi ke da hukunci, shi ke da jijima, shi ke datsawa, shi ke cewa ga abin da za a yi kuma a yi shi. Ala lahul hukm wa huwa asra'ul hasibi. Inil hukmu illa lillah. Hukunci ne na Allah kaɗai ne, shine mai hikima, shine mai hukunci kuma. Don shi sama shi zai yi hukunci tsakanin bayi a ranar tashin kiyama. Duk wannan yana da alaka da wannan sunan nashi Alhakim, mai hikima. Sai ce inna dina, lalle addini, inda Allah. Inna dina shine almillatul maqbula, at-tauhid alladhi ja'a bihi kullu rusul, kullu rusulillah, wa ja'a bihi Musa wa Isa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Falaysa hunaka adyanun walakinahu dinun wahidun nazala bihi kullu rusul. Allah ce inna dina, lalle addini, inda Allah, a wurin Allah, al-islam, shine musulunci. Addini wanda Allah yake karɓa addini ɗaya ne, sunan shi ne musulunci, shine al-islam. Duk wani addini wanda ba islam ba, to a wurin Allah ba addini ba ne. Mun gane ko? To kalmar addini tana da ma'ana biyu a addini. Tana da ma'anar me? Ha? Ma'anar addini ya kamata a ce kun saba da ita. Menene ma'ana ta farko ta addini? Addini wannan shari'a, aiki na addini, sallah, azumi, zakka, wani ne shine addini. Akwai ma'ana ta biyu, shine sakamako, sakamakon aikin da kai, shi ma na ce mishi addini. Da aka ce maliki yawmiddin, wani addini ne ake ni na sakamako, mamallakin ranar sakamako. Don haka addini da ake yi na ibada sunan shi addini. Sakamakon da za a ba wanda suka yi addini ko wanda ba su yi ba, sakamakon da za a ba su, shi ma sunan shi me? Shi ma addini. Shi sa suke cewa kama tudinu ko kama tadinu tudan. Kama tadinu tudan, kamar yadda kake bauta, kamar yadda za a saka maka. In kai na ƙwarai, a saka maka da mi? Da na ƙwarai. In ka yi sharri, a saka maka da mi? Da sharri. Kama tadinu, wannan tadinu na farko ba shi ba ne na biyu. Kama tadinu tudan. Tadinu na farko shine abin da kai, aikin da kai. Tudana Tudanu kuma sakamakon da za a baka, gwargwadon aikin da kai, gwargwadon ladan da za a baka. To nan wanne ne ake ni da aka ce inna dina inda Allah islam? Shine addini na ibada, bauta ma Allah. Hanyar da ake bauta ma Allah wanda Allah ya yarda da ita, ita ce me? Shine musulunci. Musulunci kuma yana da ma'ana amma, yana da ma'ana khassa. Ma'anar shi amma shine addinin da dukkan annabawa suka zo da shi, sunan shi musulunci. Mun gane ko? Annabi Adam yayi wani addini yayi? Musulunci. Kana da aya? Annabi Nuh wani addini yayi? Ya kira mutane musulunci. Annabi Musa, Annabi Ibrahim. Ha? Kana da ayoyi? Wa zai taimaka mana da ayoyi? Misali, Annabi Musa ina ne ya ce musulunci yake? Wa qala ya Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Su wane suka ce rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina? Ha?
Yaqub.
Yawwa, Annabi Ibrahim ne da Isma'il. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini. Ha? Sannan Annabi Yaqub shine ya ce ma ƴaƴan shi, ya tattara su, ya ce ma ta'buduna min ba'di? Mi suka ce? Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Sai suke ilahan wahidan. Suka ce mi? Wa nahnu lahu muslimun. To kaga duk annabawa abin da suka zo da shi shine addinin musulunci. To wannan ma'ana amma kenan. Ma'ana khassa ita ce addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda shine da an ce musulunci yanzu shi kadai ake gani. Shi kuma shine wanda ya shahe dukkan addinan da suka riga suka wuce. Mun gane ko? To shine Allah yake cewa inna dina inda Allah islam. Yanzu wanda ya zo ce shi yahudanci yake, kaka ya yi musulunci, ha? Za a karɓa mishi saboda me? Ha? Ai mun ce a ma'ana amma dukkan addinan da annaba suka zo, sai su ce ai da shi ne Annabi Musa ya zo, ba sai su kada ka ba. To ya za ka ce musu? Ha? Ina amsar da za ka ba su? Baka da amsa. Wa ke da amsa? Me yasa yanzu wanda ya yahudanci ba musulmi ba ne, wanda ya kiristanci ba musulmi ba ne, wanda ya ce addinin Annabi Nuhu zai yi ko Annabi Dawud, ya ce yana da zabura da ita yake bauta? Eh? An yi mi? An yi nasa. Na'am, wannan yana ya yi daidai. Eh, saboda addinin da suka zo da shi yanzu an yi mi? An yi remplaçant shi farmi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi. Shari'ar su an soke da ba aiki da ita yanzu. Eh, wannan ko a duniyance kuma ana yin shi. Da sai a ce doka kaza, kuduri mai lamba kaza na shekara kaza shine ake aiki da shi. Wata shekara sai a kawo wani a ce ya soke wancan. Yanzu kana da incin ka ce da wancan za ka yi aiki a ƙyale ka? Ai ko bara waccan doka ta ce vignette in motar kana da chevaux kaza ko 12 chevaux, lokacin nan jika 25 kake biya. Bara sai aka soke shi, aka ce yanzu jika 30 za ka biya. Kana iya ka je ka yi tsaye ka ce ni jika 25 zan biya. Ha?
Sun kai sai a ce sun yi ta biya.
Eh.
Lokacin nan, lokacin kunci.
Ok.
Su Muhammadu su ne sun kasa su. Yanzu babu motar da bai.
A yanzu kowace akwai vignette, kuma vignette kin da chevaux kaza, kamar 12 chevaux za ka biya 20 mil, daga baya aka maida shi 25 mil, daga baya aka maida shi 30 mil. To yanzu kana iya cewa Yanzu mutum yana zuwa ce a shi dokar Seyni Kountché yake so a yi aiki da ita, tunda Seyni Kountché ya ce in mota ta wuce shekara kaza ba a biyan vignette. Za a karɓa maka, sai polisi ya ƙyale ka. To musulunci ma haka ne, addini Allah ne ke zaɓar addini a lokacin da ya ga dama ya zo ya ce a canza shi a sa wannan. To kai baka da zaɓi ka ce a wannan wanda ya zo yanzu ni ban aiki da shi, zan yi aiki da na da. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun wa mat wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsi ya ce na rantsi da wanda raina ke hannunsa, babu wanda zai ji zuwa na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan al'umma tashi ummatu da'wa, ya ce ba Yahude ne ko Nasara ko Kirista kenan, kuma ya ƙi yarda da annabci Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya mutu, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, in ji Annabi ya ce hal ya mutu bai yarda da abin da aka aiko da shi ba, ya ce illa kana min ashabin min ahlin nar, sai ya zamanto dan wuta na dindindin. Sannan ya ce kullu nabiyyin yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi amma. Yace duk annabawa da suka wuce ana kowane annabi ana aiko shi ga mutanen shi a keɓance, ni ya aiko ni ga mutane ga baki ɗaya. Mun gane ko? Shi yasa lokacin da wani musulmi da wani Bayahudi suka yi rigima, Bayahudi ya ce wallazi, ya rantse da wanda ya bibita Annabi Musa akan talikai. Sai musulmi ya shimfiɗa mai mari ya ce, yana inkarin abin da ya faɗi, ya ce wanda ya fifita Annabi Muhammadu ne. Sai ba Yahuda ya kai ƙaran shi wurin Annabi. Mun gane ko? Eh. In ban wannan hadisi ne ko? Sai ke cewa Annabi ya ja hankalin musulmi ya ce ku bar fifita ni akan manzanni. Amma a wani wuri sai ce mishi da ka laukana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da a ce Annabi Musa yana nan raye na zo, to babu wani abu da zai yi sai dai ya bi ni, sai dai ya addinin da nake, ya zama ɗan al'ummata. Mun gane ko? Wannan kuma a ayar Qur'ani ta zo ta nuna haka. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma. Za ta zo a nan gaba cikin wannan surar take. Thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Mi suka ce? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Babu wani annabi da Allah zai turo sai ya tsaida shi ya ce to yanzu zan tura ka da annabta, amma ina da sharadi. Ka yarda lokacin da aka tura ka kaje kana manzo, kana nan sai wani manzo ya zo, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka yi imani da shi ka bi shi ko ba ka yi ba? In ya ce na yarda, sai ce to ka an baka manzanci. Amma qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, sai su ce aqararna, sai ce to fashhadu ana ma'akum min ash-shahid. Babu annabin da ya zo bai ɗauki alƙawalin ba, in dai annabi inda aka kaddara annabi ya iske shi da ya bar nashi ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Da haka babu wani addini yanzu wanda mutum zai yi takama da shi ba musulunci. Inna dina inda Allahi al-islam. Shi kuma al-islam shine al-istislamu lillahi bit-tauhid wal khudu'u lahu wal khudu'i wat ta'a. Abin da ake ce ma al-islam shine al-istislam, shine sallama ma Allah da kaɗe tasa da tauhidi da yi da sallama wajen yi masa da'a da kaskantar da kai gare shi. Yace wa huwa dinu tauhid, shine addinin kaɗai ta Allah kenan. Nazala bihi kullu rusulillah, ko nazala bihi ya wanda ya zo da shi dukkan manzanni na Allah da addini na musulunci suka zo. A ce fallazi amana bi Musa, أو عيسى ثم مات قبل بعثة النبي صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم فقد مات على الإسلام. Wannan yana mana expliquer Islam mai ma'ana amma, musulunci a ma'ana shi ta gamammiya. Duk wanda suka yi rayu lokacin annabawansu, yanzu wanda suka rayu da Annabi Musa, suka bi Annabi Musa, me suka yi? Musulunci suka yi ko Yahudanci? Musulunci ne suka yi. Wanda suka rayu da Annabi Isa, suka bi shi, suka kaɗaita Allah da bauta, musulunci suka yi ko Kiristanci? Musulunci ne suka yi. Haka waɗanda suka bi Annabi Ibrahim, shi yasa ma Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifan, sai ce mi musliman ma kana min mushriki. Annabi Ibrahim musulmi ne. Haka wanda suka bi shi a lokacinsa su ma musulmi ne. To wannan musulunci a manarsa gamammiya. Amma a kaddara bayan shudewar Annabi Musa sai aka turo Annabi Isa ga Banu Isra'il, sai Banu Isra'il wasu suka ce su ba su bin Annabi Isa, su za su tsaya su yi Yahudanci, za su yi aiki da Taura. To yanzu sun tashi daga zama musulmi tun wannan lokacin, tun kayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Annabi Isa kadai da suka ƙi bin shi ya hidda su daga musulunci. Amma wanda suka bi Annabi Isa a lokacinsa, wannan musulmi ne. Kamar alhawariyuna, wa yace man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sai suka ce mi amanna billahi washhad bi anna. To kaji su ma kiristoci abin da suka ce a lokacin Annabi Isa, washhad bi anna muslimun, ka shaida mu musulmi ne. Amma yanzu kirista bai cewa shi musulmi ne, bai koma musulunci. Alhali inda sun bi Annabi Isa da dole sai sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi Annabi Isa bai kayan ya tai sai da ya ce to baya na wani zai zo, in ya zo ku bi shi. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawa wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, ha inda yake cewa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya wa musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Shi Annabi Isa kahin ya mutu tayi ma bayan shi da zai tayi wani annabin da zai zo Ahmad, ya ina musu albishir, kuma da ya zo su kama shi shine. To yanzu da suka ƙibin shi, sun yi ma Annabi Isa da'a ko sun mai tawaye? Sun mishi tawaye. Kuma abin da suke a yanzu ba addini bane a wurin Allah, ba addini bane da Allah zai karba musu. Mun gane ko? To wannan shi zai sa ka kasa gane a waɗansu malamai da za su ce ma wai suna wai dialogue interreligieux, wai duka addinai ne, addinai samawiya, da ba Yahudi da ba Kirista da menene da Musulmi, ai duk ƴan uwan juna ne. A ina muka zama ƴan uwan juna? Ha? Da Musulmi da wanda ba Musulmi ba za a zama ƴan uwan juna? In suna son mu zama ƴan uwan juna, mu Musulmi mun yi imani da Annabi Isa ko ba mu yi ba? Mun yi imani da Annabi Musa ko ba mu yi ba? Mu suna ma cikin ulul azmi minar rusuli. Kai Qur'ani ma in ka ɗauka, in ka hidda tarihin Annabi Musa ma Qur'ani, abinda zai saura kaɗan ne. Ko ba haka ba? Dibi kisar Annabi Musa cikin Bakara. Tun daga ya bani Isra'il uzkuru ni'mati, hal inda aka zo aka ce mi? Hal inda aka kai ma nansakh min ayatin, kahinta da aka yi wattaba'u ma tatlu shayatin, duk zancen Yahuda ne ake. Ina aka ce walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, duka zancen su ne ake. Sai da aka shiga ma nansakh, aka yi nasakhin maganar su, aka bar maganar su. Amma ka diba adadin ya kusa izibi biyuwa a cikin Bakara ma.
In ka zo Araf yanzu, gobe in muka shiga cikin kisar Annabi Musa, ina ga sai mun kwana cikinta. In ka zo Hud haka nan, in ka zo Taha haka nan, in ka zo Shu'ara akwai ta, in ka zo Namal akwai ta, in ka zo Qasas duk ita ce. To in ka yadda wannan, mi zai ragewa? Haka Annabi Isa, ga sura su kutum ta Maryam. To mu duk mun yarda, mu mun ɗauka ma ulul azmi minar rusuli ne, mun yarda da su. Da yanzu a musulmi ya ce bai yarda da Annabi Isa ba, ya kafarta. Ko shi ne kada kamata sallah, ko kullum masallaci yake kwana ana sallah, in ya ce shi bai yarda da Annabi Isa manzan Allah ne ba, to ya yarda daga musulunci. Haka Annabi Musa, duk wanda ya ware, ko ma wani annabi ne ka ware shi kace kai baka yarda da shi ba, to ka tashi daga zama musulmi. To yanzu mun yi imani da Annabi Isa, mun yi imani da Annabi Musa. Shi bai Yahudi ya ce bai yarda da Isa ba, bai yarda da Annabi Muhammad ba. Shi Kirista ya ce bai yarda da Annabi Muhammad ba. To kuma an ce mu zo mu haɗu. To in haɗuwa za mu yi, wane ne zai yi ƙoƙarin ya iske ɗan uwansa? Wane ne adda matsala? Wane ne abba yarda da wani ba a ciki? Mu yarda annabawa su ne ba su yarda da namu. Kenan wane ne ka matsala? Aha. To amma yanzu an tashi abin za a baka shi a juya, sai a ce ku musulmi ku ne adda tsanani, ku ne da adda tsanani. Ai la ikraha fi din, ai lakum dinukum, ai Allah ce fa man sha'a falyu'min, ai wa man sha'a. To baka gane abin da ake nihi ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ina kasata? Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, ina zaka da ita? Ha? Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, ya zaka yi da ita? Ha? Ya zaka yi da wannan hadisi? To sai ya ce mi? Eh?
ما اختلف الذين
Ina bayani. Yace fallazi amana bi Musa wa Isa thumma mata qabla bi'thati Muhammadin faqad mata ala al-islam. Duk wanda ya imani da Annabi Musa, yayi imani a lokacin Annabi Musa, yayi imani da Annabi Musa, ya bi Annabi Musa, ya mutu a lokacin, ya mutu musulmi. Wanda ya rayu da Annabi Isa kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi addini irin na Annabi Isa har ya mutu musulmi ne, ya mutu musulmi. Yace amma allazi asha ila bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma wanda ya rayu har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce a shi bai sakin kiristanci ya shiga musulunci. Walam yu'min bihi faqad mata ala al-kufr, ya riga ya mutu a haka, to ya mutu kafiri. Yace fal kufru bi ayyi rasulin min rusulillah laqad kafara. Yace fal kufru bi ayyi rusulin min rusulillah yu'addu kufran. Kafirci da kowanne ɗaya daga cikin manzanni, ko da ɗaya ka ware ka ce ka kafirta daga ci, to ana kilga shi a matsayin kafirci. Shi yasa in kana karanta Shu'ara da aka ce kazzabat qaumu Nuhin lil mursalin, ja aka yi mutanen Annabi Nuhu sun kafirce ma manzanni, alhali manzo ɗaya ne suka kafirce, shine wa? Shine Annabi Nuhu. Shine da aka aiko suka ce ba su yarda ba. Kazzabat adun lil mursalin, ta aka sun kafirce ma dukkanin manzanni, alhali ɗaya ne wanda aka turo musu ne suka ce ba su yarda shi. Shi yasa kafirce ma annabi ɗaya kafirci ne, ba sai ka ce ko da duka sauran kayan sai ka ce ban da wani shi bai yarda da shi, alhali kuma aikakke ne daga Allah. To wanda kai imanin da su ma imanin ka ya tashi daga aiki, ka riga ka kafirce musu. Shi yasa su mu'minai ta suke la nufarriqu, ai mun karanta amanar rasulu ko ba ta muka yi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, dan da ka ware ɗaya kace baka yarda da shi ba, to shikenan ka haita daga musulunci. Yace wa makhtalafa ai fi umuri ko fi amri nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina utul kitaba, Yahudawa da Kiristoci ba su saba ma juna ba bayan bijiro da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba su saba ba sai da ilimi ya zo musu, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm. Sai ki cewa makhtalafa, ai ba su saba ba, alladhina utul kitab, waɗanda aka ba littafi ba su yi saɓani ba, su ne Yahudawa da Kiristoci, sai bayan ilimi ya zo musu na cewa sun samu ilimin na zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi a Attaura, akwai shi a Injila. Kamar yadda ce babu annabin da bai zo labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani annabi in zai zo sai ya yi wasici ga al'ummar shi akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suke musu wasici akan zuwan Dajjal su guje shi. Mun gane ko? To amma ba su yi saɓani ba sai da bayan sun samu dalilai wanda suke nuna akwai zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya zo sai suka bijire. Saboda me suka bijire? Bagayan bainahum, ai hasadan, kawai dan hasada. Wai dan me annabi zai hito ba a Banu Isra'il ba? Ya ce wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda zai kafirce ma ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, to ya sani lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Eh, Allah mai gaggawar hisabi ne. To me yake ni Allah mai gaggawar hisabi ne? Kai, mun ja lokaci ko? Inda zo buɗe mu gani minti nawa ne. Bari dai mu tsaya nan. Fa inna Allah sari'ul hisab a taƙaice shine Allah mai gaggawar yin menene? Yin sakamako ga aikin bayi, ma'ana ya lissafe aikin bayi ba wani abu ba ne a wurin Allah. Dan a ranar tashin kiyama a ini ɗaya ne Allah zai gama sakamakon dukkan bayi. To sakamako, akwai sakamako ga kafirai, akwai sakamako ga muminai. Ma'ana akwai lissafi da ƙididdige ayyukan muminai, akwai lissafi da ƙididdige ayyukan kafirai. Sai da ƙididdige ayyukan kafirai yadda ake yin shi daban da yadda ake ƙididdige ayyukan muminai. Ya ake ƙididdige na muminai? Ha? Na muminai ya ake ƙididdige shi? Ha? Sai mu kwana nan, gobe sai ku zo da amsa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.